Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barka da shigowa wannan YouTube channel mai albarka mai suna Forex Scientist. Idan wani ne farko shiga YouTube channel ɗina, ka danna min alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ta da duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo za ka gani, za a notify ɗinka kuma za ka sani. Saboda akwai videos da zan ɗora nan gaba wanda suka shafi arbitrage trading. Kamar yadda aka sani, wannan YouTube channel ɗin nawa ina ɗora videos wanda suka danganci forex trading da arbitrage trading da kuma cryptocurrency trading, insha Allah. So zan iya yin video akan kowanne daga ciki. Ina yin video akan forex trading, kuma ina yin video akan arbitrage trading, kuma ina yin video akan cryptocurrency. So akwai sanarwa da nake duk farkon video ɗina na cewar muna da VIP arbitrage trading group wanda muke ba da ilimi akan arbitrage trading. Wato wannan VIP arbitrage trading group ɗin, idan mutum yana so ya shiga, zai danna mun alamar subscribe ne, ya yi screenshot ya turo mun, ni kuma immediately zan saka shi a cikin wannan VIP arbitrage trading group ɗin. Wannan VIP arbitrage trading group ɗin muna ba da update kuma muna yin abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Ko da wani abu ne wanda ka ba gane a bidiyo ɗina ba, zan yi bayanin sa a cikin wannan arbitrage trading VIP group ɗin. So kai ƙoƙari ka danna min alamar subscribe. Idan baka taɓa danna subscribe ba, ka danna min subscribe, sai ka turo min, insha Allahu ni kuma zan saka ka a cikin, ka turo min, zan saka ka a cikin wannan VIP arbitrage trading group ɗin. Akwai number waya ta a description, kuma akwai number waya ta akan screen. So idan ka min magana zan saka ka. Kuma idan kai subscribing, ka tura 'yan uwa da abokanai da group group, sai su ma su samu su yi screenshot, su yi subscribing, su yi screenshot, su turo min, na saka su a cikin shi wannan VIP arbitrage trading group ɗin. So a yanzu, yau zan yi bayani akan EasyPay Ghana. Watan kwanakin baya Access Bank, Access ATM ya zama kamar ajiya, ko na ce ya zama ajiya wanda an kasa yin amfani da shi a kowane waje. Dama EasyPay Ghana ne suke ansa shi, ko na ce EasyPay Ghana suna ansa su, amma sai suka daina ansa su. Yanzu albishirin da zan yi wa 'yan uwa shi ne EasyPay Ghana sun fito da option 3, kuma option 3 ɗin nan zaka iya ɗora shi wannan katin naka na Access Bank. Wato walau Access Mastercard, walau Access Visa, walau Blue Card, walau Exclusive, walau Black Card, duk idan ka ɗora shi zai hau a cikin wannan EasyPay Ghana ɗin. So insha Allahu zan fara tun daga farko ta yadda mutum zai shiga ya yi oda a Binance, ya zo nan wajen ya sake ta a nan EasyPay Ghana ɗin nan. So abin da farko za ka fara yi shine, idan ka shigo nan wannan EasyPay Ghana ɗin naka, akwai abubuwan da za ka fara dubawa kafin ka je ka yi order. Akwai bidiyo da nake so na yi, zan yi insha Allah, kuma zan ɗora wannan YouTube channel ɗin nawa akan yadda ake register EasyPay Ghana da yadda ake verify ɗinta insha Allah. So a mutum da ya ƙware dinga bibiya ta a wannan YouTube channel ɗin duk, insha Allah komai za mu dinga yi a bayani dalla dalla, kuma za mu dinga yin bayani akan arbitrage trading da ake amfani da kati da wanda ba a yin amfani da kati. So yanzu zan shiga bidiyo kai tsaye. Da farko dai, idan ka tashi, idan ka zo EasyPay Ghana ɗinka, abinda za ka fara yi shine za ka shigo nan wajen. Kun ga inda aka rubuta mobile money, nan wajen da aka rubuta mobile money, sai ka taɓa inda aka rubuta mobile money. Idan ka taɓa inda aka rubuta mobile money, zai buɗe ma kamar haka. So idan ya buɗe maka, zai ce ka sa fingerprint ɗinka. So za ka saka wannan fingerprint ɗin naka. So gashi nan. So yanzu bayan ka saka shi, abinda za ka yi a nan wajen shine za ka duba saver ka gani tana aiki ko kuma an rufe ta. Sai ka zo nan wajen. Sai ka zo nan wajen. In ka zo nan wajen, sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi, zai buɗe ma kamar haka. Ga MTN, ga Voda. Idan ka ga wannan an sa ma wannan abin haka, to it means kenan server provider tana nan available kenan. So you are good to go, za ka iya zuwa. So wannan abin shine kawai za ka fara zuwa EasyPay ɗinka ka duba. Idan ka zo ka duba wannan ka tabbatar yana nan, to sai ka je Binance. Sai ka je Binance ɗinka. Bara mu je Binance yanzu insha Allahu. Yawwa, gashi nan na shigo, gashi na shigo Binance ɗina, ga ta nan. So a Binance ɗin ta buɗe mun kamar haka. Bara na yi back.
Yauwa, ga Binance ɗin nan ta buɗe mun kamar haka. Ba na cire wannan abun. Yauwa, so ga Binance ɗin nan ta buɗe mun kamar haka. Yanzu abin da za ka yi shine, idan ka zo Binance ɗinka, insha Allahu duk akwai videos da za su zo nan gaba akan yadda ake ita kanta Binance ɗin, da yadda ake register, da yadda ake verify ɗinta, insha Allahu. So yanzu misali wannan ce Binance ɗinka. Abin da za ka fara yi shine za ka zo nan wajen inda aka rubuta wallet, sai ka yi clicking a kansa. Idan ka yi clicking a kansa, zai yi loading, zai buɗe ma kamar haka. So idan ya buɗe ma kamar haka, za ka zo nan wajen inda aka rubuta funding, sai ka taɓa inda aka rubuta funding. Idan ka taɓa inda aka rubuta funding, za ka ga ya buɗe ma kamar haka. Idan ya buɗe ma kamar haka, sai ka zo nan wajen inda aka rubuta P2P, sai ka taɓa, sai ka yi clicking akan inda aka rubuta P2P. Idan ka taɓa shi, zai buɗe ma kamar haka. So maybe naka za ka iya ganin nan wajen ba GHS ba ne a wajen nan wajen, sai ka zo nan wajen ka mai da shi GHS. Ni already na yana GHS, amma misali za ka iya rubuta GHS, za ka iya mai da naka GHS. Kun gan shi? Sai ka taɓa shi haka, sai ka taɓa nan, zaka iya ganin naka mai ba GHS ba ne. So in ka tabbata ka gan shi a nan, gashi nan GHS. So abin da za ka yi shine, bayan ka kawo ka tabbatar nan GHS ne, sai ka duba nan. Kun ga, za ku ga cewar merchant ɗin Ghana ne wa'annan. Wa'annan su ne merchant ɗin Ghana. Kun gani, gashi nan 6.58 C, C, CH Ghana. Gashi nan duk gasu nan dai, kowanne da adadin limit ɗinsa da za ka iya da zai da yake da zai iya siya. Kun ga idan ka duba na wajen, za ga cewar gashi nan shi daga kan GHS guda 4,000 zuwa guda 14,000. Wannan kenan. Wannan kuma idan ka duba, za ga cewar wannan gashi nan daga 5,000 ne, daga GHS guda 5,000 zuwa 22,000. In ka duba, za ga shi kuma wannan daga kan 4,000 zuwa 14,000, ga wannan daga kan 3,000 zuwa 13,000. So idan kana so ba tare da ka tsaya ɓata lokaci nemowa ba, kawai sai ka shigo nan wajen inda aka rubuta filter. Nan wajen, idan ka shigo nan wajen inda aka rubuta filter, sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa inda aka rubuta filter ɗin nan, sai ka zo nan wajen ka rubuta adadin amount ɗin da kake so. Ni misali ba na sa GHS guda 20, saboda ina yi ne saboda na gwada na nuna bidiyon yadda ake yi. So gashi nan, sai ka sa 20. Kun ga na saka GHS 20. Sai ka taɓa wannan yes ɗin, sai ka taɓa wannan yes ɗin. In ka taɓa wannan yes ɗin haka, so bara ya kawo mana muga. So kun ga nan gashi nan kowanne limit. Kun ga na farko gashi nan sun rubuta 14 to 2000. So kun ga wannan na farkon ma zan iya ɗaukan, tunda ce daga kan range na kan guda 14 zuwa kan guda 2,000. Nan gashi daga kan guda 14 zuwa kan 2,000 da so kawai duk nan ciki zan iya ɗaukan kowanne. Kun gan su, gasu nan. Wannan ma ina tunanin maimaita shi suka yi. Gashi nan duk komai za ku ga iri ɗaya ne, maimaita shi suka yi. So bara na shigo nan wajen, bara na amfani da, bara na fara ɗaukar na farko, ko bara na ɗauki wannan. So idan na taɓa shi haka, yauwa, idan ya buɗe maka kamar haka, kun gani, farko abin da zaka fara yi shine, duk lokacin da ka shigo zaka shiga wannan wajen buy GHS ɗin nan, abin da zaka fara yi shine zaka fara zuwa ka duba terms and condition ɗinsa. Wato ma'ana zaka duba dokokinsa, abubuwan da ya faɗa, saboda yana da matuƙar muhimmanci. Saboda zaka iya baka karanta dokokinsa ba, ka zo misali ya ce maka baya ansar Trust Remit ko baya ansar EasyPay ko baya ansar wani abu, kuma kai already kawai ka riga ka je ka yi placing nan order. So kun ga sai ka zo ƙasa. Idan ka shigo nan wajen, sai ka fara zuwa nan ƙasa. Kun ga nan ƙasa inda aka rubuta terms ɗin nan, sai ka ɗanyo ƙasa. Bari ku ga na ɗanyo ƙasa. Kun gani, kun ga ga terms and condition ɗinsa, ga terms and condition ɗin. Sai farko ya ce, "I released under 2 minutes if you abide by the FF." Kun gani? Nan kuma na biyu kuma ya ce, farko kenan, wannan magana ce ta farko, kamar heading kenan. Wannan kuma na biyun gashi na number one, ya ce, "Never press paid unless you have actually paid." Kun ji ɗaya. Ya ce, "Third party AI, EasyPay, Trust Remit and etc must upload email receipts. No receipt, no release." Kun ga wannan doka ce mai ƙarfi. Kun gani? Nan kuma ya ce, "If MoMo number is different from Binance, screenshot is required and must show amount sent and transaction ID. No screenshot, no release." Na biyu kuma ya ce, "Scammers, time waster, stay off or you will regret. You can ask your colleagues." Ga lambarsa ta WhatsApp. So kun ganin wajen yana magana akan cewar na farko yana zai maka releasing ɗin abinka cikin minti 2. Na biyu ya ce kar ka sake ka danna "I have paid" bayan ka san cewar baka biya ba. Na uku ya ce maka EasyPay ko Trust Remit dole sai kun ɗora masa, sai ka ɗora masa receipt. Kaga kenan wannan abu ne wanda kana yi zaka je ka screenshot ɗin receipt.
Kai screenshot receipt ka ɗora masa, saboda ya ce receipt ba receipt ba zai saki ba. Na biyu kuma ya ce if MoMo number is different, idan number ya bambanta da na Binance, yana magana akan yan Ghana kenan wanda suke yin tare tare, ya ce musu dole su ma sun ɗora mai screenshot. Na biyu kuma ya ce idan mutum scammers ne ko kuma irin wanda kawai suke zuwa su ɓata lokacin su, to ya ce su matsa daga wajensa, in ba haka ba za su yi da na sani, zai ɗau mummunan mataki a kan su kenan. Ya ce kuma wannan ga ita ce lambar sa wanda za a iya neman sa. So in ka ga dama za ka ɗan yin screenshot ɗin wajen nan ma, ko dan saboda ka ɗauki number. In ka ga dama za ka iya ko dan saboda ka ɗau number. So abin da za ka yi shine sai ka zo nan wajen, bayan ka gama kan terms and conditions, kun ga dokokinsa normal, na ji zan iya bi. Sai na zo nan wajen inda aka rasa enter amount ɗin nan, sai na rubuta 20 GHS. Kun ga na rubuta 20, sai na taɓa wannan inda aka rubuta wannan buy with zero fee ɗin na haka. So gashi nan na rubuta buy with zero fee. Yawwa. So idan ya buɗe ma kamar haka, abinda zaka fara yi shine sai ka fara zuwa nan wajen, za ku ɗan yi chatting da shi a nan wajen. In ka taɓa nan wajen zaka gani, zaka ji me ya ce maka. Kun gani nan kamar doka ta sai ya ƙara maimaitawa a nan wajen. Kun gani, dokar sai ya ƙara maimaitawa. To na karanta dokarsa, sai na ce masa okay. Kaga na ce masa okay kenan, na ce masa na ya san cewar ina nan kenan, kuma na yarda da dokokinsa. Sai na ɗaya ka zo ka taɓa wannan wajen, sai ka zo ka taɓa nan wajen inda aka cancel ɗin nan. Idan ka taɓa, sai ka zo nan wajen. So kun gani suna na cewar USDT ɗin GS ɗin nan guda 20 na daidai da dala 3.03. To gashi nan, bayan ka fito nan ɗin, ka je ka ɗan ce masa okay a wajen chat, sai ka zo nan wajen inda aka rubuta to payment page. Gashi nan na rubuta to payment, na taɓa to payment page. Yawwa. So kun gani yanzu nan ga abubuwan sa nan, ga sunayensa nan, ga number sa nan. So nan wajen kun ga wannan bayanansa ne: leave the Binance app, open your own banking or payment platform to transfer fund to the seller YY, duk bayanai nan wajen. So abu mai muhimmanci shine ka duba sunansa. Ga shi sunansa Mamboni Ventures shine sunansa. Nan kuma mobile number ɗinsa shine 0554853736. Wannan ita za ka yi copying, sai ka yi copying ɗin wannan, sai ka yi copy haka. Kun ga ce mun na yi copy successful. So idan kai copy ɗin wannan, sai ka tafi can Binance ɗinka. Wannan ita ce kamar account number, kamar aka tura mutum kuɗi ne ya turo maka account number. Wannan ita ce account number ɗinsa, wannan number da ka ɗauka yi copy. To yanzu bara mu je EasyPay Ghana. So a nan gashi nan mun shigo EasyPay Ghana. Gashi nan zamu zo mu tura. Wato EasyPay Ghana tana da matuƙar muhimmanci sosai, kuma gaskiya tana da kyau, saboda ita EasyPay Ghana ba ruwanka da risk, ba wai ɗora mata kuɗi za ka yi a ciki ba, direct za ka tura shi, za ka tura masa ne. Yanzu nan idan ka saka, direct suna cire kuɗin daga cikin account ɗinka na banki, za su tura masa can direct inda yake, za su tura maka shi can direct inda yake, inda account ɗinsa yake direct. So idan ka shigo nan wajen, bayan dama ɗazu na yi bayanin da ka je ka duba server provider, ka tabbatar cewa tana online, sai ka zo nan wajen. Kun ga inda aka rubuta option 3, wannan option 3 ɗin sai ka taɓa shi. Watan da idan mutane sun san EasyPay babu option 3, sai dai kawai option 1 and 2 ne, sai wannan refund and reward nan, sai mobile money. To wa'annan abubuwan kawai su ne. To yanzu sun kawo option 3. Yanzu sun kawo option 3. Yanzu wannan option 3 din shine zai dinga ansan katika wa'anda da ba sa ansa. So zaka iya gwada ma ko da kana da UBA, Master, duk zaka iya gwaggwada su, UBA, GT, duk zaka iya ƙara gwada su saboda mu gani. Amma dai confirm dai Access, Mastercard, Visa card, exclusive blood card, duk suna hawa wannan option 3 din. So yanzu bayan ka zo nan wajen, dama can kun san ka riga ka kwafo wannan number nasa wanda na ce kamar shine account number. To sai ka zo nan wajen, sai ka fara zuwa nan wajen provide server provider ɗin nan, sai ka taɓa. In ka taɓa shi, zai buɗe ma kamar haka. In ya buɗe ma kamar haka, sai ka zo nan wajen. Kun gani wajen da aka rubuta MTN Mobile Money, sai ka taɓa shi. In ka taɓa MTN Mobile Money, idan ka taɓa MTN Mobile Money, sai ka zo nan wajen ka paste ɗin wannan lambar wayar da ka ɗauko wannan, sai ka paste ɗinsa a nan haka. Bana danne na yi pasting. To yanzu za ku gani zai fito mun da shi. Yawwa. So kun ga yanzu kana ina yin pasting already, za ku ga cewa nan wajen ga ma sunansa already ya fito. Idan ba ga sunansa ba, ka sake ka tura. Kun ga nan ya rubuta Mamboni Ventures, dama a haka na gani a can wajen. So kun gani. So nan wajen nan zo na saka ba, nan zo na saka nawa nake so na tura. Dama GSS guda 20 ne. Sai na taɓa nan wajen. Idan na taɓa nan wajen, sai na zo sai na rubuta 20 Gashi nan GHS guda 20. So suna mun cewar za su ɗauka fees na 0.700 GHS. Gaba ɗaya kuɗin zai kama 2.0 20.700 GHS kenan zan tura. So nan wajen ina da ɗan bayani a nan wajen. Ah, shit. Okay. Yau idan ina ɗan bayani a nan wajen, in na ga dama zan ɗan yi bayani a nan wajen, ɗan yi surutai. In na ga dama kuma zan bar shi haka. So nan wajen kuma gashi nan wajen remind me na idan ina so na saving ɗinsa ko da in zan tura mai kuɗi. So wannan duk ba wani abun damuwa ba ne, kawai zan iya share su. Kawai na zo nan wajen inda aka taɓa send money, na taɓa shi. So gashi nan na taɓa send money. So ga nan sun nuna mun cewar "Are you sure you want to pay?" Gashi nan ga cancel, ga pay, sai na taɓa wannan pay ɗin. Gashi nan na taɓa pay. Yawwa, so tunda na taɓa pay zai kai ni direct, zai kai ni inda zan biya kuɗi, inda zan saka kuɗin. So yanzu bara mu ga zai kai mu gateway. Yawwa, so kun ga nan ya kawo ni wannan wajen inda zan saka ATM nambobi na da nambobin expire na ATM ɗina da kuma ga sunan nambobin baya guda ukun nan. So yanzu wa'annan lambobin da kuke gani guda uku ga wa'annan na ATM ɗin su zan saka. Kuma fa abin da nake bayani shine, yanzu idan aka ɗauki kuɗin direct daga banki na, direct shi kuma wancan ya je masa. Kun ga it means kenan baka da matsalar cewar ka ajiye kuɗi a cikin EasyPay Ghana ɗinka tukunna kana nema a kafin ka ana so kana so ka tura kuma ya ƙi tafiya. Kaga ba wannan, kawai a yanzu ne sha yanzu magani yanzu. In dai har ya fita daga banki na, to direct ya je wajen sa, kawai zan je Binance ya sakar min ne. Kun ga kenan ba wani misali na ɗora shi a EasyPay Ghana kuma ina so na cire shi na kai shi can Binance kuma ya gagara. So kun ga duk wannan ba da wannan fargabar. So yanzu kawai direct daga nan wajen na saka ATM, na saka lambobin ATM ɗina a nan wajen, in na saka su a nan wajen, na saka wa'annan, kawai ina danna wannan pay ɗin nan zai tafi gaba ɗaya. So bara na gama sawa. Idan na gama sassakawa zan taɓa wannan pay ɗin. So saboda zan ɗan yi pause ɗin bidiyon saboda hali na tsaro, in na gama sakawa na taɓa wannan pay ɗin za ku ga inda zai kai ni. Amma gaskiya wannan gateway ɗin na ga alamun Flutterwave ne, kuma Flutterwave yana da matuƙar kyau sosai, baka da matsala insha Allahu. Wannan harkar ta arbitrage trading, EasyPay ɗin nan tana da matuƙar amfani kuma ta dawo kuma normal normal. Gaskiya za a ji daɗin wannan option 3 ɗin. So shi yasa na ce a yi ƙoƙari a dinga bibiya ta YouTube channel ɗina saboda duk wani update da zan dinga yi mutum ya dinga sani duk lokacin da na yi update, saboda akwai update sosai da za su zo nan gaba a cikin wannan YouTube channel ɗina. Kuma da Allah a tuttura 'yan uwa wannan bidiyon su ma su kalla, su ma su amfana. So bara na yi pause ɗin bidiyon sai na saka shi wannan abubuwan. Yawwa, gashi nan bayan na riga na gama saka bayanai na ATM, so sai ya kawo ni nan wajen. Gashi nan nuna mun cewar idan zan yi proceed, kun gan shi, "You will be directed to your card issuer verification page to complete this payment." So gashi nan zan taɓa wannan proceed ɗin, zan taɓa wannan proceed ɗin. Gashi nan na taɓa. Yawwa, so zai kai ni can inda za su turo mun verification, za su turo mun OTP wanda ni kuma zan saka shi a nan wajen domin su ɗauki kuɗin direct. So amma fa in dai har sun ɗauki kuɗin direct a cikin banki na, to direct zai zama na cewar sun kai mun shi can inda sun kai mun shi, sun tura masa shi wannan. So kun ga na ji waya ta yi vibrating, sun turo mun OTP ɗin. So wannan OTP ɗin idan ka saka shi direct za su kai ka can Binance ɗinka. Sorry, kana sawa direct za su nuna maka cewa transaction ɗin yayi, za su tura maka shi can ta inda wannan ɗin yake. Bara na ɗan yi pause ɗin bidiyon. So gashi na riga na saka, zan danna next. Gashi nan sai ka taɓa wannan next ɗin, sai ka taɓa shi. So bara zai buɗe min, zai kai ni can, zai directing ɗina zuwa can. So bara mu gani. So okay, sun ɗan yi wani bayani a nan wajen, sun ce "We are sorry we cannot charge your card due to bank restriction. Please contact your bank, okay, or financial institution." Okay, sun ɗan yi bayani ko kuma ina tunanin akwai ɗan issue wanda zai yi, but amma dai dama burina shine a gane bayanan da nake so na yi kuma a gane saƙon da nake so na isar ta yadda ake yin shi wannan arbitrage trading ɗin. Kuma insha Allahu zan yi ƙoƙari zan ƙara yin bidiyo akan shi wannan yadda ake amfani da wannan EasyPay Ghana ɗin insha Allahu. So but amma shawarar da nake so na bayar shine idan mutum yana so ya yi wannan arbitrage trading ɗin, abin da zai yi ƙoƙari shine ya ƙoƙari ya ga ya buɗe banki.
Ya ga ya buɗe, ya yi buɗe banki. At least akwai bankuna wanda nake so na yi bayani a kansu guda biyar wa'anda duk yanda za a yi kai ƙoƙari ka buɗe su. Na farko akwai Zenith Bank, shine number one wanda yake hawa a ko'ina, duk wata wallet da kuka sani yana hawa. Number two kuma akwai Stanbic IBTC wanda shi ma yana hawa sosai, amma ita Zenith Bank dole Mastercard zaka ansa. Mastercard zaka ansa, ko ina yana hawa, yana hawa EasyPay Ghana, yana hawa Advance Cash, yana hawa crypto.com. Yawanci dai ba inda zaka ga cewar ita wannan shi wannan abun nan baya hawa sosai. So kun ga suna bayani akan cewa wannan ina ya kusa expire na abin da order da na yi a Binance. So na ce na biyu, na farko akwai Zenith Bank, na biyu akwai Stanbic IBTC, na uku akwai UBA, shi ma Mastercard yana yi sosai. Na uku kuma, na huɗu kuma akwai Sterling, shi ma yana hawa sosai. Yana hawa a cikin crypto.com kuma yana hawa Advance Cash. So na uku kuma akwai shi wannan Access, na huɗu akwai shi wannan Access Bank ɗin. Ina tunani na huɗu akwai Access Bank ɗin nan, shi ma Visa card yana yi, Mastercard ɗinsu ma yana yi a wasu guraren, akwai kuma Polaris. So duk wa'annan bankuna ne wa'anda yana da kyau mutum ya yi ƙoƙari ya bubbuɗe su. Idan mutum yana so ya harka wannan arbitrage trading ɗin, zai iya bubbuɗe account a hankali a hankali. Yau idan ka buɗe guda ɗaya, gobe idan ka gama kuma ka amsa ATM ɗin, a hankali dai a hankali duk sai ka yi, ta yadda zai zama na cewar a wata kana yin kati kamar guda uku ko guda huɗu. Kaga zai zama na cewar mutum yana samu ba laifi, ko da iya wannan ma mutum zai iya dogara. So shine muhimmancin wannan bankuna da mutum zai buɗe, ko na ce ƙarin bankuna da mutum zai bubbuɗe ya yi da su insha Allahu. So kar a manta a danna mu alamar subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa, saboda akwai update sosai wa'anda zan yi, wa'anda zan bayar sosai akan shi wannan arbitrage trading ɗin. Kuma kar a manta ƙoƙari a shiga VIP arbitrage trading group ɗinmu, akwai bayanai sosai wa'anda bana ba da su a bidiyo sai a cikin shi wannan VIP arbitrage trading group ɗin. Na gode, sai anjima.